Ina 'yan baƙin ciki sai su mutu. Daidaituwa ne dai Najeriya da Nijar. In Allah ya yarda shi ne muke ta yin addu'a Allah ya daidaita wannan lamari saboda 'yan uwanmu ne. Sai a yanzu Allah ya cika mana addu'armu, wato Najeriya da Nijar ɗin an samu daidaito tsakanin shugabanni biyu, tsakanin kuma iyaka biyu, inda za a dinga yanzu aiki wato a jere a jere ba tare da ɗaya ya tsangwami ɗaya ba. To dama wannan rana ce ake jira a soma samun daidaito tsakanin Najeriya da Nijar ɗin sosai. Wannan taro an yi shi ne a Abuja yau yau ɗin nan, kuma yanzu yanzun nan ma ake yin wannan taron. Shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku wannan muhimmin sanarwa, ku mana partage la famille, aiki ya same ku. Wannan partage ɗin naku ne ba namu ba, kuma ku mana like saboda shi zai ƙarfafa mana gwiwa muna kawo muku irin waɗannan sababbin labaran da zarar an saki. Abu ne ake ta jira, ake ta zagi. 'Yan Najeriya suna zagin 'yan Nijar, 'yan Nijar ma suna zagin 'yan Najeriya saboda rashin daidaito. To yanzu dai in Allah ya yarda daga wannan lokaci abu ya mutu kuma wuta ta mutu. An samu daidaito a tsakanin yarjejeniya tsakanin Najeriya da Nijar har a wajen jami'an tsaro da kuma harkar diflomasiya da kuma harkar cinikayya da wasu harkoki ma dai duk sababbi da aka ƙulla da za a ci gaba. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, saboda dama ana yin tsama tun a lokacin da Bola Tinubu yake kan karagar mulki. To yanzu dai alhamdulillahi tun da ya sauka an samu daidaito tsakanin Najeriya da Nijar ɗin a wannan lokaci, masha Allahu. Sai dai a yi addu'a duk waɗanda ba sa son su ga wato Najeriya da Nijar ɗin a haɗe, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, Allah kai mana maganinsu saboda ba alheri ba ne ba a gari kuma ba alheri ba ne a ƙasa. Muna roƙon a sake samun zaman lafiya a tsakanin ƙasashen guda biyu tun da dama can a tare aka san mu, a tare muke yin abubuwa, akwai auratayya, akwai abokantakayya tsakaninmu, akwai wasa. Amma ta kai ta kasance saboda tsabar makircin wasu wanda ba sa son ci gaba, ya kai ya kawo ɗan Najeriya zai zo ya kafa kyamara yana zagin ɗan Nijar, ɗan Nijar ma zai zo ya kafa kyamara yana zagin ɗan Najeriya. Lallai wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Allah wannan abu Allah ya sa ya ɗore, a ci gaba da wannan abu na alheri, a farfaɗo da dukkan ɓangarori guda biyu kuma a samu fahimta. Masha Allahu, Jakadiyar Arewa TV.